Da Nuhu Ribadu yake kai, ai in ba amintaccen mutum ba mai amana wanda ba za a yi munafunci da shi ba, Bafulatanin amana, wallahi ba wanda za a ba wa wannan kujerar wanda yake riƙe da ita. Abin da muke so mu gaya miki, ko iyayen gidanki sun turo ki, ko ma waye wanda ya turo ki dan ki zo ki ci mutuncin Malam Nuhu Ribadu, ko ki wa sharri, ko ki wa kage, ko ki zanto da wasu zantuttuka na sharri, na rantse da girman Allah baki isa ki ɓata Nuhu Ribadu ba. Babu wani mutum, babu wata jiha a arewa da ta gamsu da abin da kika faɗa, ta yadda da zancen da kika yi da sharri da ƙage. Ai maganar da kike cewa wai ba za ki janye kalamanki ba, a kamar ya ba za ki janye kalamanki ba? Na rantse da girman Allah ki jira mu, ki jira wannan sharrin da kage da kika yi wa Nuhu Ribadu. Na rantse da girman Allah kaf al'umma arewa sun yi Allah wadare da ke. Kuma ke da kike tsintacciyar mage, ba kya mage. Ai kyan mace, duk macen duniya kyanta a duniya ɗakin mijinta. Yau shekarar ki kusan 30 ba kya ɗakin miji. Ke kin isa? Waye mai ya turo ki? Ko waye ya turo ki a cikin iyayen gidanki, ƙaryarsa ta sha ƙarya, domin baki isa ba. Ai duniya ta yi Allah wadare da ke, duniya ta san wace ce ke. Duk Najeriya, duk mutuncin mutum ba wanda baki ci mutunci ba. Shugabannin ƙasar nan babu wanda kike kallon sa da mutunci. Kin zama ke tamkar mace ce wadda take ba ta san daga inda take ba, kuma ba ta san inda zaki ba. Kuma zargin da muke yi, duk ƙage da rashin mutunci da cin zarafi da cin mutunci da zaki na ƙage na ke tozartar da ɗan adam, na rantse da Allah ke ce Allah zai tozarta ki. Ai Nuru ba Malam Nasir El-Rufa'i, kai da Allah ya ɗauke ka ya nuna ka duk duniyan nan, ka tafi majalisa, majalisa ta Najeriya dan a tantance ka, duniya ta yi Allah wadare da kai. Ba a taɓa kai mutumin da majalisa ta yi Allah wadare da shi ba saboda ƙazantar laifuffukansa irin Nasiru El-Rufa'i. Ka je majalisa aka gaza tantance ka, da musulmi da wanda ba musulmi ba suka yi rejecting, suka yi Allah wadare da kai. Saboda haka ai Nuhu Ribadu ya fi ƙarfinka, Nuhu Ribadu ya yi ba fintinkau. Duk irin sharrin da kage da zaka yi da bakin ciki da hassara da kake Nuhu Ribadu, Allah ya ɗaga shi. Domin me Allah ya ɗaga Nuhu Ribadu? Yau shine wanda tsaron ƙasar Najeriya take hannunsa saboda amanarsa da darajarsa. Mai girma shugaban ƙasa ya ɗauka ya bashi. Saboda haka da abin da Nuhu Ribadu zai yi a Najeriya, 'yan arewa gaba ɗaya muna tare da shi, kuma ba ku isa ku ɓata shi ba, ba ku isa ku ci mutuncinsa ba. Amma muna so mu gaya muku, da kaino da Nasiru El-Rufa'i da wannan tsintacciyar magen, wannan yarinyar Naja'atu, na rantse da girman Allah in kin ce kule mun ce maki cas. In El-Rufa'i kai ma ga mu ga ka, in ka ce kule mun ce ma cas, domin duk duniyar duniya Allah ya ɗaga Nuhu Ribadu a kanka. Nuhu Ribadu ya ma fintinkau. Nuhu Ribadu ba a zarginsa da cin hanci da rashawa. Duk tarihin Najeriya, ka shiga tarihin Najeriya, Nuhu Ribadu ne ba shi da tarihin da ake zarginsa da cin hanci da rashawa sai kai El-Rufa'i. Saboda haka ya fi ƙarfinka, Allah ya ɗaga shi. Saboda haka duk sharri da ƙagen da za ka yi wa Nuhu Ribadu, wallahi ya fi ƙarfinka. Ke kuma wannan yan barikin, wannan yarinyar, muna jiran ki. Duk rashin mutuncin da za ki zo ki, Alhaji, ke da baki ɗakin miji, duk mutuncin mace da darajarta ɗakin mijinta. Ke kin isa ki raina mana hankali? Ga mu ga ki, muna jiran ki. Kowaye za mu kare kima da daraja ta Nuhu Ribadu a Najeriya gaba ɗaya.